Alhaji, ka dai ga gidan dai ko?
A na ga gida, gida yayi sosai.
Sosai sosai wallahi.
Gida yayi sosai wallahi.
Ai gidan nake gaya ma an zuba kuɗi. An zuba kuɗi sosai sosai.
So yanzu za mu kashe ciniki.
Eh, a dama a nan za a gama ya Alhaji.
A yanda na gaya ma.
A Alhaji, ka dai ƙara da yadda na ce ma dai.
A bar min shi a miliyan 250.
Hai Alhaji. To ba matsala, ba zai gagara ba tunda ai ba yau ba ne. Bari in kira ɗana, in ya so sai ya kawo takardun gidan. Ko?
To ba matsala, ni ma haka sai in kira ɗan wajena ya zo da kuɗaɗen.
To ba matsala, kira shi kawai.
Eh, ai mun gama.
Yanzu zai zo insha Allah.
To yanzu za mu ɗan shiga daga cikin mu ɗan zauna sai mu jira su ko?
Eh, to ba damuwa ya Alhaji.
Yawa.
Ai gida ya zama naka, Alhaji. Ziyawulak.
Ah!
Aboki.
Eh wai liman.
Ya.
Lafiya lau.
Ya ake ciki ne?
Kalau kalau, kana nan?
Mutumi na, ka ɓoye kayan wuyar gani.
Babanmu ne mai da ni ƙasan waje, yanzu a can nake karatu.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ya kake?
Allah ya taimaka. Me kake a unguwar mu haka?
Eh, babanmu ne ya ga wani gida a can. Shi ne ya kira ni a waya ya ce in ɗauko mai kuɗi in kawo mai. Kuɗin ne wannan na ɗauko.
Ikon Allah. Gaffa a ce gidan da babanmu zai siyar ne fa.
A.
Domin ka gani ma a waya ina gurin aiki ya kira ni in ɗauko mai takardun gidan.
Shi ne ma.
Kai, mutumina, za ku dawo ta nan yankin kenan.
Eh mana kai.
Gaskiya ne. To amma wai nawa kuka taya gidan ne?
Eh, babanku dai ya ce miliyan 300. Shi kuma babanmu ya ce miliyan 250.
Ka san me?
A'a.
Za mu iya buga deal ɗin nan a nan fa.
Ko?
Wallahi aboki.
A abin da ya kamata a yi kenan. Yanzu ka gane tun daga kuɗin ni sai in baka kuɗin, kai sai ka ban takardan gidan, kaga shi kenan.
Lafiya launi.
Kawai haka za a yi.
Yanzu nan nawa ne?
Shi ne miliyan 250.
250 ɗin ne?
Eh, ni kuma sai ka ban takardan gidan.
To ga takardun gidan.
Kaga shi kenan, sai ka kira babanku a waya ka ce an gama komi.
Eh, to lafiya lau ne.
Ni ma zan kira babanmu a waya an ce an gama komi.
Ba matsala ba. Aboki, zo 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 zo. Ba na numban ka mana. Yawwa. Sai ka ji ni.
Yawwa.
Sai ka ji ni.
Wai kai a ina ka tsaya ni tun ɗazu daga zuwa ka ɗauko kuɗi kuma har yanzu baka dawo ba? Ni fa yanzu ina Malaysia. Ka tafi Malaysia? Eh mana, ni tuntuni na riga na tafi. To ai mun haɗu da ɗan gidan alhajin nan muka yi cinikin gidan gaba ɗaya, sayar mun ya bani takardun gidan. To tun da ya baka takardu ka kawo min mana. To ba na ji an cin kasa gidan zaka wa baba kishiya ba. Oh, har ka koyi halin uwar taka kenan. Dan zan mata amarya. To ba wanda ya sai. To ni zuwa zan yi ma yanzu in bada jinginan gidan ma kawai kowa ya huta.
Kai, wai ba za ka kawo takardun gidan nan bane koya akai? Baba, ka kawo takardun gida, tuntuni ga mu muna nan muna jiran ka.
Na riga ma na dafa kuɗaɗen ai.
Mene?
Eh wallahi, kawai na ga yaron ne a unguwanmu yake ce min babansu yana cinikin wani gida a ta can kan kwana, na ce to ila gidan babanmu ne, sai muka daidaita kawai ya ma bani kuɗin.
To ina kuɗaɗen? Ka kawo min kuɗaɗen.
Haba baba, ai akwai wasu kuɗaɗe da mama ta bani labari cewa minista ya bada su tun ina ƙarami. To na riƙe wa'innan a matsayin wa'innan kuɗaɗe.
To. Wato ka koyi halin uwarka. Ko? Labarin da baka san da shi ba. Tun kana ƙarami minista ya bada kuɗaɗen nan baka ma sani ba, wato ta baka labari yanzu na sai da gida ka tafi da kuɗin gida. Ya ma kyau.
Ina riga na dafa wannan baba, yanzu haka ma ina son ma in tafi Spain trial ne.
Yanzu gaya min daidai inda kake, ɗan lele.
Ha baba baba, ka yi haƙuri baba.
Haba ɗan lele na, ai ba ai haka ba, ba a ji ka da ubanka ba.
Na.
Gaya min kawai inda kake yanzu sai in zo sai mu daidaita.